Baba Bashin Bash mai fashin baki, Baba Bash, maraba.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masu sauraro, barkamu da wannan lokaci a cikin wannan shiri na Mu Tattauna. Shiri da ya kasance wato wata babbar makaranta kamar yadda masu sauraro suke faɗi, wanda kuma kullum babu abin da muke illa mu ga mun yi ƙoƙari mun biya buƙatun al'umma ba buƙatun kanmu ba. Don duk wanda yake so yawa al'ummarsa hidima da gudunmawa, sai ya jajirce ya sadaukar da kai. Al'ummar da kanta ita za ta shaida, ta yi amana, ta yi yaƙini, ta ce lalle suwa ne ko suwanci sun kai bantansu. Jama'a, barkamu da wannan lokaci. Khadija, kafin mu je ga batun da muke da shi, wanda kuma na sani kullum idan kina bibiyar kafofin yaɗa labarai tun daga lokacin da aka fara yaƙi tsakanin Iran da ƙasar Bani Isra'ila tun ranar Juma'a zuwa yau, duk wata hidima da ake a kafofin yaɗa labarai a duk inda take a duniya ba ta wuce wannan batu na tattauna. Mu ma ba mai ƙasa a gwiwa ba wajen ba da gudunmawa da faɗa albarkacin bakinmu da kallon abin ta mahanga ta diflomasiya da fassara ta yadda abin yake aukuwa, duba da yadda ya sha aukuwa tun bayan su tun lokacin yaƙin duniya na ɗaya a duniya irin ta zamani da abubuwan da suke ta faruwa zuwa yau ɗin. Mu ma muna kallon abin duba da yadda bincike na tarihi da mahanga irin ta diplomasiya da ƙwararrun masana suka hango suka hanga, wanda mu ma kuma muka ɗora akan sawun da suka ɗauke nasu, wanda mu ma muke abin daidai da irin fahimtar mu a wannan lokacin da ake ciki.
A wannan turka-turka da ke faruwa ta yaƙin da ya barke tsakanin Isra'ila da kuma Iran, za mu kalli abubuwan da ke wakana mu kuma yi waiwaye a abin da ya faru baya tsakanin Isra'ila da kuma Palestine. Sa'ilin da ake ganiyar kai wa Falasɗinawa hari, duniya tana kallo, hukumomin da ya kamata a ce sun sanya idanu kuma sun tsawatar suna kallo. Kuma duniya, musamman duniyar yamma, tana kallo, kuma ita ce kan gaba wajen tofa albarkacin baki da ƙarfafa Isra'ila kan cewar babu abin da take yi illa ɗai kawai kare kanta.
Haka suke faɗa, ƙwarai da gaske.
Bayan abin da ya faru a 7 ga watan Oktobar bara waccan, Isra'ila ta kai wa Falasɗinawa hari da cewar ramako take yi
akan abin da Hamas,
kuma ramuwar har sai ta zarce ta zama ramuwar gayya.
Eh, ƙwarai da gaske, aka wuce gona da iri.
Aka wuce gona da iri. An ga yadda Isra'ila ta kai hari kan wuraren ibada, masallatai, coci-coci, gidajen kwana, makarantu, asibitoci, sansanin 'yan gudun hijira.
gidajen kwana, Ƙwarai da Duka. Duk gaba ɗaya.
An harba bama-bamai a gidan ruwa inda mutane suke samun ruwa, tataccen ruwa mai kyau suke sha.
An tattara su, ana ba su abinci, ana jehowa ta jirage masu saukar angulu.
Wannan shine na ƙarshe.
Daga baya kuma ana amfani da bama-bamai a kansu.
Isra'ila ta kai hari rumbunan ajiyar kayan agaji na UNRWA. Ta kai hari kan masu ba da agaji 'yan ƙasashen waje. Ta kai hari kan masu ba da agaji na cikin gida.
Ƙwarai da gaske.
Duk da sunan fafutukar zakulo mayaƙan Hamas da kuma maganta ɗauke su daga bakin doron ƙasa. To yanzu da ake cikin rana ta
7.
7 da wannan turka-turka take faruwa, sai muka ji Isra'ila tana irin kukan da Falasɗinawa suke yi. Tana cewa a kawo mata agaji fa, yaya duniya take kallo?
Eh, Iran.
Iran take kai mata harin makamin Mai linzami har inda fararen hula suke.
Ƙwarai da gaske. Mai linzami. Ƙwarai da gaske.
Duniya fa ki shaida, wannan war crime ne.
Eh, ga abin da suke. Eh, laifukan yaƙi ne. Na yi mamaki.
Ashe gwano baya jin warin jikinsa?
Eh, ai abin nan ne da Bature ke cewa wai pot ce take calling kettle black. Abin da ke nufi kunkuru ne kewa bushiya kafa, wai duk suna da doro. Da bushiya da kunkurun kowanne ame doro ne.
Haka.
Kuma na yi mamaki da na ji abin da ya fito daga ma'aikatar harkokin wajen Isra'ila akan wai maganar da suke suna cewa wai Iran ta wuce makaɗi da rawa. To wannan kaɗai ya ishe ka ka karkare ga yanke hukunci a kanka cewa a dokan bankashi Isra'ila tana ji a jikinta. Yau da Isra'ila ce take yin abin da take ganin irin wanda ta yi wa 'yan Falasɗinu, da shiru za a yi aigun. Kuma ƙasashe na duniya manya irin su Amurka da ƙasashen yammacin duniya wanda suke goyon bayan ta'asar da Isra'ila take aikata, da sai dai ma su ƙara ruruta propaganda da ƙoƙarin nuna wa duniya cewa duk abin da Isra'ila take tana yi don kare kanta ne. Kuma tun da aka fito a zamanance, tun daga yaƙin duniya na biyu zuwa yau, na duba duk wata ƙididdiga da na gani daga hukumomin bincike na duniya wanda suke manyan ƙasashen Europe da America, ba a taɓa samun ƙasa wadda tafi kowace ƙasa karya dokoki da kasa mutunta dokokin international engagement, abin da ya shafi yaƙi, abin da ya shafi duk irin waɗannan abubuwan,
yarjejeniya ta zaman lafiya
tsakanin ƙasa da ƙasa, dokoki da resolutions na International Court of Justice, na kotun duniya ko International Criminal Court, ba a samu ƙasar da ta fi kowace ƙasa ke ta haddin dokokin duniya da duk wani tanadi na international law kamar ƙasar Bani Isra'ila.
To ai ba ta ba mamba bace daga cikin mafi yawa daga cikin waɗannan ƙungiyoyi.
Kuma da aka ɗauko abu Eh, ba magana membership bace ba ma. Ai magana
tana da wannan ai a matsayin hujja.
A ba hujja bace ba. Ai duk inda aka ce akwai diplomasiya a tsakanin tafiyar ƙasa da ƙasa, to dole ne ko za a samu rikici tsakanin ƙasa da ƙasa. Kuma duk inda aka ce akwai rikici tsakanin ƙasa da ƙasa, duk wata doka ta mutunta dokokin tafiyar da harkoki irin wannan bayan da suke akan kowa. Kamar yadda Geoffrey Hunt, wani masani daga British Chatham House, ya sha faɗa, ya ce duk inda aka kai irin wannan abubuwan, to akwai abubuwa na mutunta juna ko da lokacin da ake gaba da juna ne. An yi irin wannan abun, ana tsananin rashin jituwa tsakanin China da Amurka a waɗansu shekaru lokacin su Richard Nixon. Ai an yi ping pong diplomacy lokacin da ake ganin kamar ana ba a ga maciji, da aka samu yar fahimtar juna sai aka shirya wani ɗan wasa na gasa a tsakanin ƙasashen don a nuna musanyar al'ada da musanyar wani abu da zai nuna cewa ko a cikin fada to akwai matsala, akwai dakatawa, akwai daga hannu. To saboda haka in aka tsaya aka duba, za ki ga cewa wannan abubuwa da suke faruwa ai wani abu ne wanda muka faɗa a jiya, muka ce wuta daga kogi ce, mai kashe ki sai Allah. Dama kuma shi na masa saka yake munafunci dodo ne mai shi yakan ci. Lokacin da Isra'ila tana gasa wa 'yan Falastinin aya a hannu, wa ya fito ya magana? Yanzu yau su ƙasashen da suke goyon bayan abin da Isra'ila take a Middle East su ne suke fito suke taya Isra'ila takaicin cewa wai abin da Iran take ya wuce makaɗi da rawa. Kin ga in kika kalli abin, ko hukunci aka ce kai aka tambaye ka a wannan yaƙi da ya faru yau kwana 7 tsakanin Iran, tsakanin ita Isra'ila, wa ya fi jin jiki? Ai wanda yake cewa abokin faɗansa ya wuce makaɗi da rawa, to ashe yake shan kashi. Baka buƙatar wani boka ya gaya maka.
To bari mu ji me Benjamin Netanyahu yake cewa game da wannan batu na kare kai da Iran ita ma take yi bayan Isra'ila ta kai mata hari har cikin gida.
אנחנו ביום השישי של מבצע עם כלביא. אנחנו יצאנו למבצע הזה כדי להסיר שני איומים קיומיים על מדינת ישראל: איום הגרעין ואיום הטילים הבליסטיים. אנחנו מתקדמים צעד אחר צעד בהסרת האיומים הללו. אנחנו שולטים בשמי טהרן, אנחנו מכים בעוצמה אדירה במשטר האייתולות, אנחנו פוגעים בגרעין, בטילים, במפקדות, בסמלי השלטון. ואני חייב להגיד לכם שאני מדבר עם מנהיגי העולם, יש התפעלות אדירה מהנחישות שלנו, מההישגים של כוחותינו, ויש גם הכרעת החמאס והחזרת כל חטופינו, החיים והחללים כאחד. אנחנו לא מרפים מזה. לצערי, גם בימים האחרונים נפלו לנו לוחמים גיבורים. אני משתתף בצער המשפחות, אנחנו שולחים תנחומים בשם הממשלה והעם כולו, מחבקים אותם. אנחנו נמשיך עד שנביא את כולם ועד שהחמאס יוכרע סופית.
Ban sani ba ko
Yake cewa abin da muke yi guda biyu ne. Manufar da muka sanya a gaba game da wannan yaƙi da muke yi da Iran har ma da Hamas guda biyu ne. Na farko, cewar mu tabbatar da cewar Iran bata kai ga mallakan makamin nukiliya ba. Sannan kuma muna ƙoƙari, hukumomin tsaro suna ƙoƙari wajen tabbatar da cewar ballistic missiles, makami mai linzami da Iran take harbo mana, muna karya lagonsa ta hanyar amfani da Iron Domes wajen karya lagonsu.
Iron Dome.
Sannan kuma ya ce wannan yana nuna cewar mun kwana cikin shirin abin da zai zo dama. Kamar yadda muka yi ƙoƙari wajen tabbatar da cewar mun karya 'yan mayaƙan Hamas, haka muke tabbatarwa da 'yan Isra'ilawa cewar wannan karin ma za mu kai ga gacin manufar da muka sanya a gaba.
Akan Iran?
Sai yake cewa kuma abin takaici ne, abin kaico, mayakanmu da muka rasa a filin daga sakamakon wannan hari da ake kaiwa. Yana miƙa saƙon ta'aziyya a madadin gwamnatinsa
Ta Israeli government.
Ta Israeli government ga iyalai da kuma sojojin da suka rasu A filin daga da wanda suka ji mugayen raunuka.
a filin daga.
In ka ji Netanyahu ya fito ya ce muna miƙa ta'aziyya sakamakon rashi ko kuma hasarar dakaru da muka yi.
Asarar babba ce.
To, asarar babba ce.
To, mu kalli magana guda biyu. Manufa guda ɗaya shine ba za mu tsaya da abin da muka fara ba sai mun ga mun tabbatar da cewa mun hana Iran mallaka makamin ƙare dangi.
An hana ta sukuni.
An hana ta sukuni.
Dama kuma ya ce Isra'ilawa su bracing up. Akwai tougher days ahead.
Eh, su shirya. Akwai Akwai rina a gaba.
Akwai ƙalubale a gaba. Kuma sannan yake cewa abin zai ɗauki dogon zango. Kaga ba yanzu bane.
To ai abin da nake so in fassara wannan magana ta nukiliya ɗin nan da yake magana. Duk gabaki ɗaya abin da ya kawo yaƙin maganar nukiliya ɗin ce. Babban abin da ya kawo yaƙin, Amurka ta yi ruwa ta yi tsaki. Hukumominsu na sadarwa na intelligence da tattara bayanai irin su Central Intelligence Agency, CIA da Mossad, ai sun tabbatar da waɗannan shugabannin ƙasashen na yammacin duniya cewa Iran ta kusa kaiwa ga gaci, kuma ba wani Jupiter, ba wani mahaluki a doron ƙasa da barazanar irin wadda su Netanyahu da Amerika suke yi da ƙasashen yamma da za ta iya daƙile shirin tafiyar mallaka makamin ƙare dangi. Ai yanzu ne ma aka zaburar da Iraniyawa su tsaya su dage, duba da yau sun yi la'akari da wani abu guda: duk wata ƙasar da ta mallaki makamin ƙare dangi ta wuce lakuci hanci daga manyan ƙasashe. Da makamin suke mulkar duniya da ba duniya tsoro, da makamin suke ƙara inganta duk wani tsari na tsoratar da al'umma da sunan psychological war. Da wannan makamin ne suke kashe ga duk wata ƙasa wadda girman ƙarfinta bai kai ba, suke tsorata su domin su miƙa su ba da kai bori ya hau. Kuma wannan shiri na makamin nukiliya ya yi nisa ƙwarai da gaske. Dan abin da ya rage, kamar mutum ne wanda zai yi tafiyar kilomita 100 a mota, sai ya tafiyar kilomita 93 ko 95, ai ya kusa kai ga gaci. Kuma yau inda Iran matsin lamba yana sanyawa ta dakatar da duk irin wasu abubuwa na tsare-tsarenta na mallaka makamin kare dangi, ba yau aka fara ba. Daga lokacin da aka ɗora musu kafan karan tsana, shekaru 46 fa kenan yanzu, tun daga lokacin da aka yi juyin juya hali na Islama, na Islamic Revolution na Iran. Daga ranar ne Amerika ta ce to yau mun aka kafa musu takunkumi, aka ware su, aka maida su pariah state, sanuwar ware.
Kafa musu aka yi isolating
Wannan bai tsoratar da su ba, illa ƙara ma musu ƙaimi na wajen neman gano menene asali da identity da al'adarsu da burinsu da dukkan wasu tsare-tsarensu wanda har yanzu ba su karye ba. Mutane suna ganin cewa wai kamar irin wannan abubuwan da ake abubuwa ne wai da zai iya tunzura mutanen Iran su juya shugabannin su baya. Ya kamata duniya ta gane cewa ita fa Iran duk wannan abun da take ɗaukar shi take kamar Hollywood ne, kamar jihadi ne. Kuma duk wanda ya mutu a cikin irin wannan kadamin ɗaukansa suke kamar mataya ne, shahidi ne shi.
Saboda haka tunda aƙida suka sa a cikin zuciyarsu, kada ƙasashen yammacin duniya da masu goyon bayan su ɗin su riƙa kallon cewa wai wannan abu ne wanda zai ƙara sagan musu da gwiwa. A'a, su gane ai kaman ƙara musu ƙarfin gwiwa ma akai. Ko batun magana Iron Domes da yake magana, in kika duba duk duniya ce babu wata ƙasa wadda take da effective air defense wanda suka fi kowace ƙasa ƙarfi a sama, ko America ba ta kai Isra'ila ba ta fuskar ƙarfi na tsaro na air defense. Amma abin da zai ba da mamaki, ko yau wakilin BBC John Johnson yana ba da labari, ya ce duk missiles inda Iran take turowa, makamai masu linzami, kin san suna amfani da abin da ake kira precision guided missiles.
Haka.
Su irin waɗannan makaman na wato masu linzami, idan aka auno su daga inda ake auno su daga launchers ɗinsu, za su hitting target, su taba inda aka auna za su taba, ba su kauce ba, kuma a sami 100% na sakamako, 100% accuracy da ake magana ana. To kin ga idan kika tsaya kika duba, Iron Dome ɗin ma ya fara zama zance, saboda tunda Eh, shifcin gizo, saboda a yau da safe ma ita kanta Israeli Defense Force ɗin, ita ma'aikatar tsara, ta ce makamai masu linzami da Isra'ila take harbowa sun kai ga jallin ratsa Iron Domes ɗin ma, su kuma je su taɓa gurin da ya kamata su taɓa.
Labarin shifcin gizo?
Kin ga ai ɗaya daga cikin missiles ɗin ya hitting ɗin wani asibiti a Isra'ila.
Wani asibiti a can kudancin Isra'ila.
Kudancin
Asibiti ne na sojoji a kudancin Isra'ila. Da ka kama wannan batu na asibiti, ka san mun fara da kwatancen irin abubuwan da Isra'ila ta yi wa Falasɗinawa, da kuma yanzu abin da Iran take yi wa Isra'ila, wanda Isra'ila take kuka da cewa
Eh, wanzami ne ba san jarfa.
Ayya.
Kwarai da bai taba so ba.
Yanzu Isra'ila ta ce abin da Iran ta yi, duniya fa ta sani wannan laifin yaƙi ne, kai hari har asibiti. Ita kuma Iran ta ce ai kare kanta take yi. Wasu zarge-zarge kuma na nuni da cewa ai a ƙasan asibitin bunkers ne na rundunar sojin ƙasar inda ake ajiye wasu makamai.
Gidan ƙasa. Eh, ƙwarai da gaske. To kuma ai abin da yasa idan kika duba a duk ƙasashen guda biyu, ita Isra'ila ta yi shura a wajen yin propaganda. Propaganda nan da take tana da goyon bayan Western media outlets, kafofin yada labarai na yammaci.
To ya isa ta kuka? Asibiti ɗaya guda ɗaya fa yanzu aka taɓa. Isra'ila asibitin ta ɗaya yanzu aka taɓa. Primary health care hospital ɗinta na kula da sojoji, shi fa kaɗai aka taɓa yanzu. Ita kuwa ta kassara, ta tashi asibiti guda ɗai ɗai har 36 a Gaza. Yanzu babu wani sauran guri da sunan asibiti wanda za a kula da marasa lafiya a Gaza.
To amma a inda za ki gane son zuciya irin na Isra'ila da masu mara mata baya, idan kika tsaya kika duba, ai ko a confrontation ɗin da ake, a irin gumurzin da ake, ko da wanda ake da 'yan Hamas da 'yan Falastinu da Isra'ila ɗin, idan aka kashe sojan Isra'ila ɗaya, ɗauka suke ya fi sojan ko 'yan Falastinu miliyan 1, saboda yadda suke mutunta rai su a gurinsu. Kuma in kika tsaya kika duba Eh, rai nasin su.
Rai nawa? To.
Yadda suke kallon ransu, gani suke ransu ya fi kowa. Kuma Yahudu, kamar yadda dama abubuwa suka bayyana, za ki ga mutane ne waɗanda suke ganin kimar kansu fiye da kimar duk wani mahaluki da yake duniya, amma kuma ga su da tsoron mutuwa. So kuma mutanen Iran dama su ai kamar cigiyar ta suke, saboda duk wanda ya ɗauki abin da yake da yaƙin da yake a matsayin Hollywood, yaƙi na jihadi a doron irin aƙidarsa, ya bambanta da wanda yake kallon abin ta wata fuska. Kuma idan kika tsaya kika
Da sunan moro.
Da sunan moro.
Da wata moriya. Su waɗannan suna yi ne saboda wata moriya da suka sa a gaba.
Eh, ƙwarai da gaske.
Su kuma ɗaya ɓangaren suna yi ne saboda aƙida.
Eh, ƙwarai da gaske.
To mu kalli wasu abubuwa a gurguje saboda lokaci. Ana ta tambaya, shin ina ƙawayen Iran? Me yasa ba su yunƙuro don kawo mata ɗauki ba?
To na farko dai ƙawayen Iran, duk idan kika kalle su, Duk inda kika kalle su, ai su mutane ne waɗanda suka gino akan aƙida ta communism, ta gurguzu.
Ina proxies ɗinta?
Idan kika duba Rasha, idan kika duba China, idan kika duba Korea ta Arewa, in kika ɗauko Pakistan, duk mutanen Iran ne. Kuma ga tsarin irin yadda suka taso da al'adarsu da irin orientation ɗinsu na wayewa, ba su cika ba da muhimmanci ga buɗe abubuwansu na sirri ba.
Dama ga yadda suka taso, an san su da yin abu a ƙarƙashin ƙasa, ba su cika san duniya ta san abin da suke ba, in banda ma yanzu da duniya ta canja a sakamakon yadda shi kanshi tsarin gurguzun ya samu koma baya a musabbabin dalilin rushewar tarayyar Soviet. Yanzu magana da ake, waɗansu suna ganin cewa kamar wai Iran ba ta samun taimako. A'a, kada ki ruling out, ka yanke ƙauna.
Na ji wata tattaunawa da aka yi da Putin.
Me ce?
Wanda yake faɗin cewar kada duniya ta ga cewar sun naɗa hannu sun yi shiru.
dan an yi shiru
Iran ba ƙaramar ƙasa ce wadda za a zo kawai da dangarta ta tsage ko ta wani abu ya samu dangarta, A ce an yi taro-taro an zo a kama
ya ɗan yi ƙara haka. Bata kai ga wannan ƙadamin ba.
Ya ce Iran ƙasa ce wadda ta ci gaba mai cikakken iko, kuma
Ta zauna da gindinta.
Ta iya allanta.
Eh, ƙwarai kuwa.
Sai yake cewa a yarjejeniya ta haɗin gwiwa da aka rattaba hannu tsakanin ɓangarorin biyu, in baka manta ba, a bara an yarjejeniya tsakanin Iran da Rasha, ice babu wannan batu na kawo ɗauki akan airspace, Sararin samaniya.
Sararin sama.
Ice Iran za ta kai bantanta.
Kwarai da gaske.
Amma muna daga nan muna kallo, in Iran ta ce a kai mata ɗauki, we are more than ready, in ji Putin.
Eh, a shirye muke.
Ice in kuma ba ta magana ba, saboda su mutane ne masu wadatar zuci, kamar yadda shi Putin ɗin yake cewa. Ya nake, ya zan saka shi?
Wanne?
Yana so ya ce kamar za su iya, sun wadatu da abin da Capacity.
Suna da capacity. Kwarai, abin da ke ƙwarai suna da kwanjin.
Suna da kwanji, abin da Putin yake nunawa kenan.
Kwarai da gaske. To amma kuma akwai wani abu guda ɗaya, mu dawo ga tsari irin nasu. Ga duk wanda ya san irin yadda suka ginu, ko da a lokacin da suke yaƙi da ƙasashen yammacin duniya, galibi ko ta hanyar leƙen asiri ƙasa da irin hukumomin su, tsarin yadda suke gabatar da ayyukansu ya bambanta da irin tsarin da suke gudanar da ayyukansu. Ɗauki Koriya ta Arewa. Duk duniya babu wata ƙasa da take riƙe sirrinta kamar Koriya ta su Kim Jong Un.
Haka.
Sannan kuma idan aka duba, in ma akwai goyon bayan, kamar yadda Putin ɗin ya faɗa, ai mun faɗa a cikin wannan shiri, yanzu missiles nan da ake jefa a Isra'ila, duka daga lokacin da aka fara yaƙin, missiles ɗin da aka jefa musu ba su wuce 200 ba, amma hankalin Isra'ila, zaman duniyarta ya gigita. Kuma akwai launchers ɗin da akwai binciken da wani defense analyst ya yi daga Cambridge University, Professor Roman Kisman, ya gano cewa a yanzu akwai site guda a Iran, wurin ajiya.
Wurin ajiya, wani sansani.
Wanda suka aje waɗannan makaman da ake kira precision guided missiles. Ya ce suna da wata launcher guda ɗaya wanda suna da shi ya fi guda 5,000 a cikin yanzu. Ɗan ɗaruruwa ƙwaya ɗaya biyu aka yi, Isra'ila ta rikice, har ma an waye gari tana cewa wai Iran ta wuce gona da iri. Kamar yadda Putin ɗin yake alluding, yake ba da misali, ya ce ƙarfin su ai yau in aka waye gari ma irin wannan ɗaukin ya zo daidai lokacin da ake ganin tafiya ba ta yi nisa ba, ko waɗanda suke kallon abin daga wajen Iran ɗin za su iya sake tambayar kansu ya aka yi fara gaya. Sannan kuma wannan ma ɗin ba zai hana su key allies ɗin, wannan ƙawaye na Iran ɗin da na faɗa, irin su China, irin su Korea ta Arewa, irin su ita kanta Rasha, irin su Pakistan, za su iya ba ita Iran abin da ake kira covert support.
Kasan Wannan goyon baya na zahiri, wancan na ɓoye sanda za a yi, watakila mu 'yan kallo ba lallai mu sani ba, watakila ma ana yi kamar yadda ake ba wa Isra'ila goyon baya a asirce da kuma a bayyane.
Goyon baya a ɓoye duka na Shi na ɓoyen ba.
Wannan jan kafar da ake yi, da ake ganin cewar ƙawayen Iran ba su yunƙuro ba, shin tana da nasaba da ganin cewar su allies ɗin Isra'ila, wato ƙawayen Isra'ila, uwayen ɗakinta, su ma kai tsaye ba su fito sun tsoma kansu a cikin yaƙin ba? Tun muna jin kashedi irin na Kashedi na Ayatollah Ali Khamenei na cewar madamar ƙasashen yamma, babban yaya Amurka da sauransu, suka kuskura suka shiga cikin yaƙin,
Donald Trump. za su samu mummunan martani.
Za su samu mummunan martani.
Kwarai da gaske.
To tunda su ma ba su yunkuro ba, ba su tsoma ba hannunsu ba, su ma ƙawayen Iran ba a gansu sun tsoma hannunsu ba kenan.
A dama shine ai abin da ake kira wait and see attitude. Saboda haka shi yasa ai kike ganin Eh, tsaya ka gani kenan.
Wait and see, tsaya ka gani kenan.
Wanda kuma ake ganin cewa shi.
Putin abin da yake faɗa ɗin ai demonstration, wato nuna alamomin cewa in hakan ta ga dama ko damar ta zo ba za su yi ƙasa a gwiwa ba. Saboda ita kanta Amurka idan kika tsaya kika duba za ki ga maganganu ne ake, amma suna sun in aka tsaya aka kalla an san cewa dama su ba sa ɓoye dukkan wani abu da suke a fili wanda yake da alaka da irin goyon bayan da suke ba Isra'ila. In sun ba da kayayyaki na tallafi ko makamai da suwaye, hatta irin makudan kuɗaɗen da suke bayarwa ko a Ukraine da ake magana, ba su taɓa kasa a gwiwa ba wajen ɓoye abubuwansu, wajen fito da abin fili. Mun ba da makami na dala kaza, mun ba da makami na dala kaza. Ko lokacin da aka yi yaƙin Gulf na farko tsakanin Iran da Iraq lokacin Saddam Hussein da su Ayatollah Khomeini din, ai dalolin da Amerika ta kashe wajen gina makaman Iraq wanda ya kai dala biliyan 40. Duk jaridan Amurka su suka ɗauko wannan labarin, cibiyoyin bincike na Amurka su suka fito da manema labarai gaskiyar wannan lamari. Manya-manyan jaridan Amurka suka yi yamaɗi da akan irin wannan. Su kuma al'adar communist states, su waɗannan ƙasashe waɗanda suke gurguzu ba su cika yaɗa irin waɗannan abubuwan a fili ba, su sai dai a ga action a ɓoye. Saboda haka aƙida da manufa da tsarin yadda suke tunkara yanayi ya bambanta su tun bayan yaƙin duniya na biyu, kuma a haka suka ginu akan wannan sigar suke akai kuma suke ɗin a yanzu, haka kuma za su ɗore a kanta.
Ta mita 93.1 masu sauraro, kuna iya aiko mana da saƙonninku a dandalinmu na sada zumunta a Facebook, Arewa Radio 93.1 a dandalin Facebook. Sannan za ku iya kiran mu ku ba da gudunmawa kan waɗannan batutun da muke tattaunawa a kai. Lokaci ya tafi kuma jiya ana bin mu bashin gudunmuwar masu sauraro.
Yanzu sai ki ba su.
Yau ma kuma bai kamata mu tafi babu ku ba. Don haka layukanmu na waya 02064460955 da kuma 02064460956, sai 02064460958 da kuma 02064460959. Masu sauraro, salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, wa ke kan layi, suna da kuma tambaya a gurguje.
Sunana Ahmadu Kanu dan fili gama, alhamdulillah. Ina yau ba an ba barka da zuwa.
Na'am.
To alhamdulillah, ina da tambaya. Alhamdulillah, ita Isra'ila nan da wannan faɗan da yake faruwa na yanzu, akwai abubuwan da yake faruwa inda muna gani a social media sai an ce an kai hari da asuba, an kai hari da dare. Sai gaske ne ko ka dai problem duk Isra'ila suke rubuta suke faɗa, ko ka dai in gaske ne, alhamdulillah, Ubangiji Allah Ubangiji ya baiwa Isra'ila, Allah Ubangiji ya karya Isra'ila.
To shi labari na social media ba labari ba ne wanda 100% za ka amince da shi. Illa ƙwarai da gaske, duk abin da ka gani a social media shaci faɗi ne, kuma akwai ɓangarori da yawa da za su iya akwai na gaskiya, akwai na shaci faɗi, amma ba abin da kuma za ka sakankance ba ne ka amince.
Abin da zan ce kenan. Akwai na gaskiya, akwai
Akwai hanyoyin da ake to ai ko na conventional media din ma.
Yanzu kaga kamar misalin da zan baka. Netanyahu ya yi magana cewar mutanen Iraniyawa su kasance cikin shiri. Wannan gwamnati ta Khamenei ba gwamnati Iran ba gwamnati ba ce wadda take da tausayi na al'ummar ƙasar.
Ta Iran.
Don haka su tattara ya nasu ya nasu ma kowa ma isan inda dare ya masa. Sai aka kawo wani faifan bidiyo wanda ya nuna Iraniyawa sun fito kusan kwansu da ƙwarƙwatarsu, sun nausa sun yi wata hanya haka.
To kin ga Gascin to ai kin ga trick ne, ai dabara ce ƙwarai da gaske.
Sai aka ce ai ga su can. Ai ga Iraniyawa ga su can, ruwan wuta da Isra'ila take yi ya kaɗa musu hanta, yanzu kowa da yawa sun ɗau aniya sun bar birnin.
Wai ya kora su. Sun kama gabansu. To kin ga wannan ba gaskiya ba ne ba.
Amma abin da ake ciki kuma a zahiri a yanzu, bayan da ɗan gidan Reza Shah
Pahlavi.
Pahlavi ya fito, wanda muka saka muryar shi, yake cewa mutane su yi taka tsantsan, wannan gwamnati ta Khamenei ba gwamnati ce wadda za ta yi musu adalci ba.
Wanda muka samu shi shekaran jiya.
Da yake cewa yana Birtaniya.
Kuma yana gudun hijira fa yake wannan magana. Yana Birtaniya yake wannan magana.
Mutanen Iraniyawa ma fitowa suka yi suna yabo da murna da farin ciki da ƙarfafar gwamnati ta ci gaba da gashi da kuma dakarun Iran.
Su shugaba su ci gaba da gashi. Kwarai da gaske. Haka ne.
To kin ga idan kika duba, ai shi yasa yana ɗaya daga cikin dalilin da yasa su kuma hukumomin Iran suka saka abin da ake kira caps na ƙa'idodin dokokin yadda intanet da yake aiki da duk wani abu na Twitter, Instagram da wane ne da sauransu. Saboda sun san cewa ire-iren kirkire-kirkiren fabrications masu kama da wannan za su iya faruwa. Saboda haka abin da ka ji a conventional media, kafofin yada labarai a rediyo ne, a talabijin ne, a mujallu ne da sauransu, su kansu kafofin yada labaran ba kowanne aka fi amincewa da sahihancin labaransu ba. Waɗanda suke taya Isra'ila propaganda su ma suna ɗan saka ra'ayoyinsu na san zuciya. Ya kamata a gane da wannan abubuwan da suke faruwa. Sai wa na gaba?
Salim A. Adam a Facebook yake cewa wai ya kake ganin tsayawar yaƙin nan, zai ƙare a kusa ko babban baba, ya kake gani? Allah ya mai da kai gida lafiya.
To gaskiya wannan ba wani abu ba ne wanda zai ƙare a cikin wato wani lokaci nan kusa.
'Yan kwanaki.
A 'yan kwanaki, saboda in aka tsaya aka duba farcin ƙasashen guda biyu, ita dai Iran yanzu an ɗora ta akan teza ɗinta, tana nan ta hau kan gargarar sake yin wato kusan yunkurin da ya fi yunkurin da ta yi a baya.
Ya ce duk farashin ɗaya ne a ko'ina, sai dai mu je.